Yau za mu yi bayanin yadda ake bin diddigi ko kuma tura a location daga WhatsApp. Sannan za mu yi bayanin yadda ake bibiya, wato yadda zan bibiye wanda ya turo min adireshinsa ta WhatsApp, in bibiye shi har in je ga inda yake. Da farko, kafin mu je ga gabatar da shirye-shiryen, muna ƙara sanar da ku cewa pejin mun buɗe peji a Facebook wanda yake da suna Arewa Teach. Sannan muna da WhatsApp group wanda akwai link ɗin shi a wajen comment da kuma description na wannan bidiyon. Sannan ga wanda suke da tambaya ko wani ƙarin bayani ko wani abu makamancin haka, za su iya amfani da wannan link ɗin wajen tura mana da saƙon tambaya ko wani abu da ba su fahimta ba. Da farko sai ka buɗe WhatsApp group ɗinka na kan wayanka kamar yadda yake a nan wajen. Daga nan sai ka zaɓi wanda kake so ka tura wa saƙo na location, wato mahallinka kenan inda kake, sai ka zaɓi wanda za ka turawa. Kamar misali wannan, ina so in tura wannan location inda nake a zaune. Bayan ka buɗe wajensa, kamar za ku yi chatting, daga ƙasan nan, nan wajen yin rubutu nan, sai ka taɓa nan wajen inda ake tura saƙo ko kuma inda ake tura hoto ko document ko wani sauti haka. Bayan ka buɗe shi, daga nan wajen akwai inda aka rubuta location, sai ka taɓa location. Wanda in ka taɓa location direct za ka ga abin yana kaman processing za a ce kenan, yana bin diddigi ko kuma yana ƙoƙarin gano inda kake a yanzu. Wanda yanzu inda wannan abin ya nuna shine asalin inda nake. Sannan ma misali wani ne zai zo wajena, to zan iya tura mishi wannan saƙo na location inda nake, zai kuma iya bin diddigin ya gano inda nake ɗin. Kamar misali yanzu bayan ya gama searching inda nake, daga nan wajen akwai share live location wanda shine kamar inda nake. Yanzu zan rubuta mishi kamar in ce masa nan shine gidanmu ko kuma nan shine inda nake rayuwa. To bari in rubuta mishi saboda ya zama kamar zai gane. Wato dai kamar misali mutum ne zai zo wajena, to zan iya tura mishi wannan abun, in ce mishi nan shine live, ko in ce mishi nan shine asalin muhallina, ko kuma nan shine inda zaka iya samu na kowane lokaci. Bari muyi. Wato in ka tura mishi amma haka shine in ya buɗe shi kuma zai ga inda kake ɗin. Wato yanzu tunda ni na tura, bari mu buɗe nasa mu ga yanayin yadda nasa ya turo shi. Shi wannan ya turo mun nashi, ga nasa a nan wajen, wanda idan misali ya buɗe nawa shi ma zai ga cikinsa kamar yadda na turo masa hakan nan. To ta haka misali mutum zai baka wahala wajen gano inda yake ko kuma in ce hanyar da zaka bi don ka iso inda yake. Misali ga ya kasance cewan shi ya ce mun yana kaman Kaduna ne, so sai ya turo mun location ɗinsa. Da farko na san cewan dole zan je ni Kaduna kafin in fara neman sa. Bayan na je Kaduna, to zan iya amfani da wannan abun ko da ban tambayi kowa ba, za a kuma kai ni har gidansu ko kuma har shagonsa ko inda yake. Da farko bayan ya turo ma wannan abun, za ka iya yin amfani da ɗan yatsanka wajen zooming na hoton ko kuma in ce map ɗin. Wanda in kai zooming ɗin shine zai nuna ma dukkan wasu abubuwa da suke kusa da shi da kuma hanyar da za ka bi domin ka isa gare shi. So idan misali ya kasance cewan bana iya gane wannan kwatancen, daga saman nan akwai wannan dashi dashi guda uku, wannan jadawalin abu guda huɗu, duk zan iya zaɓar su domin in fahimci taswirar inda shi wannan wanda ya turo mun saƙon location ɗin yake. Da farko akwai wannan show traffic ɗin, wato kaman fitilu zan ce na kan hanya da kuma yanayin dai yawa fitilu kawai na kan hanya da kuma yanayin cunkoso da zai iya riƙe ni ko wani abu makamancin haka. Sai wannan wanda shi kaman hanyar jirgin ƙasa ne, in akwai hanyar jirgin ƙasa a kusa da shi duk zai nuna mun. Sai mai matuƙar amfanin, wato wannan satellite na wannan shine wanda in ka kunna shi zai nuna ma dukkan yadda tsarin wajen yake, wato daga kan layuka zuwa hanyar titi da kuma hanyar birji wanda babu abubuwa da kuma yanayin gidajen da suke a wajen da bishiyoyi da komai zan gansu kamar yadda ya buɗe a nan wajen. Wanda a nan ɗin gashi Ga wani gida a nan, ga ƙofar gate ɗin shi, ga bishiya, ga wasu ababai haka. Sannan shi inda yake presently yanzu yana ƙofan gidan nan, ko kuma in ce yana nan wajen, wanda in misali so nake in zo wajensa, to zan iya zuwa na bi diddigi in ce a kai ni garin da ya turo mun. Kamar misali yana Kano ne, sai ya turo mun location, zan ce a kai ni Kano. A Kano ɗin zan iya duba sunan unguwar da yake ko kuma wani abu mafi kusa. Wato daga nan akwai Federal University Kashere Central Mosque. Kaga directly ma kenan ina cewa ina zuwa Kashere, na ce a kai ni Federal University, ana kawo ni. To daga nan ga wani abu nan wanda yake nuna kamar roundabout. Saboda haka in na biyo hanyar roundabout, na biyo haka daga inda titi ya ƙare, na zo na samu wata bishiya guda ɗaya kamar yadda take a nan wajen, to sai in gangara in zo har inda yake, wanda nan shine inda yake, wanda na tabbatar ba mamaki kafin na ƙarisa ko kuma in shigo makarantar shi ya shiga gida. To tun da dai har na samu location da inda yake ɗin, to direct kuma misali ya shiga gidan, zan zo ni ne direct zuwa nan, sai in yi magana in ce ina neman wane mai suna kaza, wanda in dai kai hakan insha Allahu zaka location ɗin zai kai ka ga har inda kake da buƙatar zuwa. Sannan akwai application mai suna, bari in duba sunan nashi na ya ɗan kwanta mun, mai suna Google Earth wannan kenan, wanda shi wannan Google Earth ɗin yana da matuƙar amfani. Wannan zamuyi tutorial ma guda a kansa saboda matuƙar muhimmancinsa, musamman akan yadda mutum zai ga kamar ƙasashen waje da wasu abubuwa kamar live dai haka na zaka ga yadda suke rayuwa da wasu abubuwa haka. A nan za mu dakata, sai a kasance da Arewa Teach domin samun ire-iren waɗannan tutorial masu alaƙa da nishaɗantarwa da faɗakarwa. Kada a manta a taɓa alamar subscribe, sannan a taɓa layin comment da like domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da shirye-shirye makamancin wannan.